Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da rahoton labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sabon rahoto na shugaban ƙasar Nijar da kuma Rasha da kuma Ukraine da kuma shugaban ƙasar zirin Gaza, inda kowa da kowa yakan neman yadda za a yi a samu maslaha a juna, inda babu shakka dai shugaban ƙasar Nijar, wato Tiyani, wanda kuka fi sani da wanda yake adawa da shugaban ƙasar Rasha, inda a yanzu haka dai shugaban ƙasar Ukraine ya ba da umarnin cewa duk wanda ya gan shi ya shiga ƙasar Rasha da ya harbe shi har lahira. To masu sauraro, kafin mu shiga wannan labaran duniya kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Har yanzu dai shugaban ƙasar Nijar yana nan a kan bakarsa, inda yake ta yunƙurin ƙara ƙirƙirar wasu abubuwa da za su kawo ci gaba a ƙasarsa ta Nijar, inda babu shakka dai shugaban ƙasar Nijar ya ƙara da cewa shi fa a yanzu haka so yake duk wani ɗan jihar Nijar ya daina fita sauran ƙasashe neman aiki, saboda aiki ya wadata a ƙasarsa, inda a yanzu haka dai mutane da dama sun san cewa duk wani matashi ɗan Nijar yakan shigo cikin Najeriya zuwa Kano ko kuma sauran garuruwa ko zuwa Legas domin samun aikin yi da abin yi, ko kuma dai ya samu abin da zai ci da iyalansa. Inda wannan abu dai shine shugaban ƙasar Nijar yake ƙoƙarin daƙilewa. Duk wanda zai fito ba tare da izinin ƙasa ba, za a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Inda a yanzu haka dai shugaban ƙasar Nijar yana ta ƙoƙarin hidimtawa ƙasarsa da kuma wadata su da albarkatun ƙasa da kuma sauran abubuwan da talakawa suke buƙata, kamar su kayan masarufi da kuma kayan amfanin gona da kuma lantarki ta wuta da kuma kamfanunuwa da inda za a ƙara tallafawa marasa ƙarfi dai, duk dai a cikin wannan gwamnati tashi ta cikin jihar Nijar. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta dai da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine ya kasance zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. To babu shakka a yanzu haka dai da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen labarai na duniyar Kannywood, ko kuma dai in ce duniyar labarai, da babu shakka a yanzu haka dai muna kawo muku rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, da kuke jin mu ɗauke da labaran shugaban ƙasar Nijar da kuma labaran shugaban ƙasar Rasha da kuma labaran shugaban ƙasar China da kuma Ukraine da kuma zirin Gaza, inda babu shakka har yanzu dai shugaban ƙasar Rasha yana nan akan bakarsa ganin cewa sai ya hallaka shugaban ƙasar Ukraine domin abubuwan da suka aikata masa wanda bai gamsu da shi ba, har ma yanzu ya kawo kai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, sai ku tara zuwa gaba domin jin cikakkun rahotannin da muka zo muku da shi.